Muka karanta babin cikin Sahihul Bukhari cewa Annabi ya sallaci raka'a bakwai kuma ya sallaci raka'a takwas. Kaga ya nuna babu tahiya kenan. Inda yayi raka'a bakwai ana nuhin magariba da isha'i. Kun ga magariba raka'a uku ko isha'i raka'a huɗu, ya yi raka'a bakwai gangame. Kaga ya nuna ba cikin tahiya ba ne. Sannan ya yi raka'a takwas su kuma gangame. Kaga az-zuhr da la'asar, kun ga raka'a huɗu huɗu. Don inda wurin tahiya na abin da zai su raka'a biyu biyu ko, kun ga babu tahiya kenan. Don haka mazaunin gida yana iya hada azhar da la'asar, kuma ya iya hada magariba da isha'i, babu komi, daidai ne, sunna ne ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya yi haka nan don gaya kukunta ma al'umma ta don sauƙi. Na'am.
Wannan mai ta ala gaskiya cewa da ya karɓo
Sadaki. Ai wannan magana yan bid'a ce cewa sai sadaki ya kai rubu dinar. A'a, ƙa'ida ce ta Malikiya cewa sadaki sai ya kai rubu dinar. Kun san abin da sun kiyasta shi da shi? Sun kiyasta shi da nisabul qata'i. Wai gwargwadon abin da ɓarawo za a kace mai hannu da shi shine a ƙarancin sadaki. Kaga inda ina sun ka samu wanga kiyasi. Me a alaƙa tsakanin kace hannun ɓarawo da ya yi sata da ainihin halittar da mace ga mijin da zai aure da? Me a alaƙa su? Yanzu shi ɓarawo in ya yi sata, in an kace mai hannu, mina na an kai mai? An raba shi da hannun ko? To ita ma mace in an ka aure ta, halitta farajinta aka yi ko ɗebe farajin za a yi? Wada aka ɗebe hannun ɓarawo, ita ma farajin ɗebewa za a yi? To me alaƙa su? Kuma sannan kowane da nashi nassi. Dama ba a ƙiyasi sai an rasa nassi, kamar taimama ce, in ba a samu ruwa ba ko sai a yi taimama. Amma in ga ruwa an kai taimama kana lafiya lau, kai sallah akwai ta. Saboda haka babu buƙatar ƙiyasi tun da kowane na da nashi nassi. Sadaki yana da nashi nassi, shi kuma kace hannun ɓarawo yana da nashi nassi wanda ya tabbata. Qur'ani ma ya faɗi: as-sariqu was-sariqatu faqatu aydiyahuma. Ɓarawo da dauna a kace musu hannu. Sunna Annabi ita ta bayyana gwargwadon abin da ake kace ma hannu kuma da inda ake kace hannu, duk sunna Annabi ta bayyana. Don haka cewa su kuma ƙa'ida Hanafiya, su kuma suka ce sai ya kai darhami 3. Malikiya suka ce sai ya kai rubu dinar. Duk waɗanga maganganu ne waɗanda babu hujja a kansu. Ma anzalallahu biha min sultani. Allah bai saukar da wata hujja ba game da cewa sadaki sai ya kai rubu dinar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura auren wata mata da kai ne. Ku dubi auren Ummu Sulaimi da mijinta Abu Talha, Abu Talhatul Ansari. Ummu Sulaim, wato mijinta Malik shine mijinta, mutumin Madina ne. Abin da ya ɓata mai rai zuwan manzon Allah a Madina, manzon Allah ya hana shaye-shaye da sauran abubuwa, ya gyara gari. Shi ko sai ya ce manzo ya ɓata gari, shi bai bar zama gari, sai ta ya bar Ummu Sulaimi matar shi da Anas ɗanai. Anas, wanga Anas bin Maliki da kuke ji, ba wanga Maliki ne namu na ƙwarai ba. Wancan Maliki din mutumin banza ne, yana mushriki. Ita kuma Ummu Sulaimi ita ma tana mushrika lokacin, sai Allah ya sa ta musulunta. To lokacin nan sai Abu Talha ya zo yana neman ta aure. Abu Talha yana cikin mawadata a Madina, yana cikin mawadata. Ta ce mai, to irin ka ba a cewa ba a auren ka. Yace in dai dukiya ta kaza ina da kaza ina da. Take in dai irin ka ba a cewa ba a auren ka, amma ni abin da zai hana yan aure ka, ni ina musulma, kai kuma kana mushriki. Shi zai da zai saɓi ban auren ka. Kaga ba wadda wani abin duniya ka rudi ni ba ne, da sai ta ce a ga mai kuɗi ya zo. Sai ce to ban auren ka don addini ya raba. Yace to ya za a yi yanzu, tunda ya ga yana son ta ko kaka? Sai ta ce ka je ka musulunta. Ya je wajen manzo Allah ya musulunta. Ya ce mata na musulunta.
Ta ce to a ɗaura aure. Sadaki ba? Ta ce ban buƙatar komi gare ka. Musuluncin gada kai shi ya sadaki na da kai. Kuma manzo Allah ya tabbatar da auren, ko yar biyar ba a ba da ba. Don haka ba sai kuɗi aka sadaki da su ba. Manzo Allah ya ce ma wani da wata mata ta kawo kanta wurin annabi in annabi na so ya aure ta. Annabi ya duba sama da ƙasa ya gaba ta mishi. Sai ya ci gaba da matsaloli ne. Ashe wanga sahabin shi kuma ya ga tana yi mishi. Sai ya ce manzo Allah, in baka da buƙata gare ta, ni ina da buƙata. Tun kun san majalisar manzo Allah ba irin majalisar shehi da ba. To kai wani shehi, wata mata za ta zo ta kawo kanta ta aure shi, kai muridi ka ce kana yi. Wanda shehi ko mutuwa ya ba mai aure matar shi. Sai manzo Allah ce kana da abin da za ka yi mata sadaki? Ya ce a'a, bai da komi. Sai manzo Allah ce kai ta cikin yan uwa ka samo ko zoben ƙarhe ka samu dai ka kawo. Zoben ƙarhe. Ya tafi ya dawo ya ce wallahi manzo Allah, ko zoben ƙarhe ban samu ba. Ya yi juma ne shu, sai manzo Allah ga ya tashi ya juya ya sa kai ya tafi. Sai manzo Allah ce a kira shi. An kira shi ya dawo. Ya ce kana da a wani abu wanda ka iya ga Qur'ani? Ya ce eh, na haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza. Na kana karanta su da kai? Ya ce manzo Allah eh. Ya ce to tai na aurar da kai ita saboda abin ga da an gare ka na Alqur'ani. Shi asadaki babu yan biyar. To yanzu inda ya samu zoben ƙarhe ba da shi za a mai sadaki ba? To zoben ƙarhe ko naira 10 yana yi? Ba na zinariya ba, ba na azurfa ba, na ƙarhe ba. Saboda haka magana cewa sai sadaki ya kai rubu'u dinari, wallahi wasan yara da masu kama da mallan ne ba su yi karatu ba suke cewa haka nan. Don ko karatunsu ya tsaya ga malikiya kawai. Duk wanda karatu ne ya tsaya ga malikiya, wallahi ba karatu ya yi ba. Sai ka tsallake malikiya ka karanci sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka in naira 10 aggare ka kai mai neman aure, kuma matar da za ka aure ta yarda a bata naira 10 ɗin na akan sadaki, an ɗaura maka aure, duk duniyar musulmi ba mai tadda auren nan. In ka ga wanda ya ce auren bai ba, to jahili na, ba malami na ba. Don haka aure ana ɗaurawa ko da naira 10, ko da naira 100, ko da 500, ko da naira 1000, ko 10,000, duk ana iya ɗaura aure da su. Saboda haka masu cewa haka nan su ji tsoron Allah su bari. Na'am.
Wannan da yake cewa ta ba malam. Ya ce idan mutum ya ce wa matarsa ya kare ita. Sai saki guda ne ko biyu ko uku?
To sai a tambaye shi me ya ƙare da ita. Saki ne muhtamali ko? Sai a ce me yaka nuhi? In yana nuhi ya ƙare da aure da ita, to sai a ce saki guda na, tunda yana nuhin aure ne ya ƙare da ita, to saki guda kenan. Don a musulunci babu saki uku. Cewa battatun batalatun habluki ala garubiki haramun, battatun batalatun, duk waɗannan saki guda na. Amma in ka dawo ga malikiya sai ka ce duk saki uku ne. Haramun, battatun, batalatun, habluki ala garubiki, duk waɗanga mallaman malikiya ta suka saki uku na. Amma ga musulunci, ga sunna annabi, saki guda na, in har sakin ne saki guda ne. Amma in ya ce ma mata ta anti alayya haramun, ke haram ce gare ni, a malikiya saki uku. A sunna in yana nuhin saki, saki guda. In ko bai nuhin saki, to sai shi yadda ka fara rantsuwa. In bai nuhin saki, sai ce ka fara rantsuwa. In yana nuhin saki, saki guda. In ki hita ba da aure na ba, ta hiya zan yi, to da ki hita gidan duk ba da aure na ba. In ta hita saki guda ne. In har ta hita kuma da niyyar saki kace mata haka nan, to saki guda ne. In ko ce mata da kai in ki hita ba da aure na ba, kana nuhin ba ta tsoro don gatta fita, kamar maimakon ka ce wallahi kake da, ka san don ka ce wallahi gatta hita don fita za ta yi. Amma kana ganin in ka ce mata in ki hita ba da aure na ba, kila ta ji tsoro ta bari, to sai ka ce mata haka nan, to in ta hita din, tun da baka da niyyar saki ga zuciyarka, babu saki ko guda.
Me za ka yi? Aka ce sai ka yi da kafara rantsuwa, don rantsuwa za a aje. Ina fatar an fahimta. In ko da niyyar saki kace mata haka nan, to in ta hita ya zan saki ɗaya ba saki uku ba. Allah sa a gane. Na'am.
Wannan yana suna da bayani game da wankan haila da kuma wankan yin lokacin da za a yi sai an bai kai sai an bai kitso.
Na'am. To ana banyewa ga haida da wankan biki. Amma malamai suke ce ga wankan haida ana so a warware, ba wajibi ba. Ga wankan juma'a, ga wankan haida na biki duka sai an kwance kai. Amma ga irin wankan janaba, in an kwance kai ba laihi ba, amma ba wajibi na ba. Saboda mi? Saboda shi wankan janaba ya yi maimaita bisa ga na haida. Na haida kila daga wata sai wata. Shi kuma na biki daga haihuwa sai wata haihuwa. Don haka babu wahala kwance kai gare su. Amma in ka ce kowace koyo shiga wankan janaba sai an kwance kai, to kun ga akwai lalura. Don haka aka ce to ba wajibi na kwance kai ga wankan janaba ba. Amma ga waɗancan wajibi ne a kwance kai. Na'am.
To insha Allah ƙarshen kuma yake nan. Da kuma ƙarshen wa'azin mu kenan insha Allah, sai dai akwai buƙatar cewa ana so an goye zai yi bayani na godiya ko da yan
To, da yake aure ne ko? To muna roƙon Allah ya sa mu auren albarka. Da ango da amarya duka Allah ya sa musu albarka da abin da za su haihuwa. Da waɗanda suka haɗa auren uwayensu da ƴan uwansu duka Allah ya sa musu albarka. Waɗanda ba su yi aure ba Allah ya kawo musu abin da za su yi aure, ya raba su da gwauranci. Waɗanda suka yi kuma Allah ya ba su ikon riƙewa. Masu ɗaya Allah ya ba su ikon cikawa ta biyu. Masu biyu Allah ya ba su ikon cika ta uku. Masu uku Allah ya ba su ikon cika ta huɗu. Masu huɗu Allah ya ba su ikon riƙewa. To, bari mu tsaya.
An gobe sallah.